Ba wai suna faɗa ne akan fim ba, a'a, suna nasu ne faɗansu daban na can da ya haɗa su, amma ba harka ce ta fim ba. Ba harka ce akan fim suke yi ba, suna harka ne nasu badakalan daban. Ai ko ba ɗan fim ba, nawa ne yanzu auren su ya mutu ba sa masana'antar Kannywood? Mu ne dai kawai aka sa ma ido, amma nawa ne mata wanda mazajensu suka sake su, kuma 'yan fim ɗin suna nan a gidan mazajensu? Nawa ne yanzu suka fito 'yan fim? Nawa ne wanda kuma wasa fim ɗin suka fito?
Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Fagen Taurari. Shirin da ya saba gayyato muku fitattun marubuta littattafan Hausa da kuma taurarin fina-finai. Tun daga kan masu shiryawa, masu ba da umarni da jarumai da dukkanin masu ruwa da tsaki a masana'antar shirya fina-finai ta Kannywood. A yau mun samu nasarar gayyato muku wata fitacciya shahararriya wacce ake dama da ita a halin yanzu, wato Hajiya Rahama, wacce aka fi sani da Maman Malam Ali. Barka da zuwa.
Yauwa.
A baya an fara shirin Kwana 90 da ke, wanda har yanzu yake ana ci gaba da gabatar da shirin.
Haka ne.
Kwatsam sai muka daina ganin ki a ciki. Me ya faru? Shin an cire ki ne ko kuwa?
Ka san labari duk lokacin da ya ɗauko mutum za a gan shi. Idan kuma labari bai zo gidan shi ba, dole ba za a gan shi ba. Amma babu wanda ya cire ni.
Ana ta tunanin da kamar kun yi faɗa ne da daraktan shirin ko waye-waye, ana ta ganin ma kamar an cire ki ne gaba ɗaya a shirin.
Me zai haɗa mu faɗa kuma da abokanan harkanmu? Ba mu yi faɗa da kowa ba.
To, ki ba mu labarin yadda aka yi kika tsinci kanki a shirin Kwana 90.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umman duniya, ina ma kowa fatan alheri. Sunana dai Rahama Muhammad. Ni dai na tsinci kaina ne akan wani fim ɗin da na taɓa gani. Allah ya ji ƙan rai marigayi S. Nuhu. Daga kansa ne na ji sha'awar in shiga masana'antar Kannywood domin ni ma in faɗakar yadda kowa yake faɗakarwa. Ni ma shi isa na tsinci kaina kurum a cikin masana'antar Kannywood. Saboda wannan sha'awar abin da ya burge ni, sai na duba na gani ai faɗakarwa ne, me zai hana ni ma in kawo nawa gudunmawa.
Wane fim ne wannan fim ɗin da kika ce kin kalla ya baki sha'awar shigowa harkar fim?
Gaskiya na manta sunan fim ɗin.
To, mutane da yawa ko in ce jarumai na masana'antar idan aka tambaye su, wasu suna cewa sha'awa ce ta kawo su, wasu suna cewa faɗakarwa, wasu suna cewa sana'a. To, shin ke ma gashi kin ce sha'awa ce, faɗakarwa ce ta zo yi. Kina ganin cewa harkar fim faɗakarwa ce kenan?
Tabbas harkar fim faɗakarwa ce.
To amma mutanen gari na yi muku kallon wasu mutane masu lalata tarbiyya. Ke kuma gashi kin ce faɗakarwa kike.
Tabbas harkar fim faɗakarwa ne, nishaɗantarwa, tunda yawanci za ka ga an nishaɗantu, wani kuma abin da ake yi ya yi daidai da waɗansu abin da suke yi. Waɗansu sukan gani har su gyara mu'amalansu. Dan na tsinci macen da ta biyo ni ta ce wallahi akwai wani fim ɗin da kuka yi ya bani sha'awa, akwai wani abin da na taɓa ganin wata ta yi har ya sa sai na yi sha'awar irin wannan abin, kar Allah ya haɗa ni da shi. To kaga kuwa ai harkar fim faɗakarwa ce.
Ke ba sana'a kika ɗauki fim ba kenan?
A'a, na haɗa da sana'a mana. In na yi faɗakarwa dole za a bani kuɗi kuma zan karɓa. Ka gani?
Mutane ko in ce wasu daga cikin masana'antar, 'yan masana'antar taku suna miki kallon wata bauɗaɗɗiya, mai bauɗaɗɗen hali, rigimammiya, fitinanniya, gashi nan dai, me za ki ce a kan haka?
To jama'a, ni dai tun da na zo masana'antar nan ban taɓa faɗa da kowa ba.
Ban taɓa zagin kowa ba kuma babu wanda ya zage ni. Ban taɓa faɗa da kowa ba kuma ba wanda ya faɗa da ni. To kaga kuma ai ba yanda za a yi a ce ni mafaɗaciya ce.
Amma kin ce an ce kina yawan samun matsala da furodusoshi, ai musamman akan kuɗi, duk da kin ce ke ba sana'a kika zo yi a harkar fim ba.
Ni ban taɓa faɗa da wani producer akan kuɗi ba. Ban taɓa ba tun da nake. Idan kuma akwai wanda ya ce na taɓa faɗa, to producer ya zo ya faɗa na taɓa faɗa da shi. Ban taɓa faɗa da kowa ba. In yi aiki na, in zo in yi aiki na, in gama in ƙara gaba in yi tafiyata.
Zuwa yanzu, daga fara fim ɗinki zuwa yanzu, fina-finai aƙalla guda nawa kika yi kika fito a ciki?
Gaskiya, a gaskiya fi sabilillahi ba zan iya ƙirga su ba saboda suna da yawa.
Ba mu sunayen wasu daga cikinsu.
To, na yi Kwana 90, na yi Daren Farko, na yi Zo Mu Zauna, har yanzu ana kan yi, Ina Kishiyata, har yanzu ana yi. Kai, fim da yawa ba zan ce maka ga adadi ba, manya-manyan fina-finai wanda har yanzu suke yawo a duniyan nan ina cikinsu.
A cikin fina-finan da kika yi gaba ɗaya, wane fim kika fi so?
Gaskiya ina son fim da yawa saboda gaskiya yana bani sha'awa, tunda a kwanan nan ma na yi wani fim Aliya, amma ba bai fito ba, ya kusan fitowa, na Ali Jita.
Wane abinci kika fi so?
Na fi son tuwo miyan kuka.
Ke wace ƙabila ce?
Ni Bahaushiya ce.
Ya kike kallon 'yan fim suna yawan samun saɓani, musamman su ta rigingimu a social media tsakaninsu? Ya kike kallon, a ganinki me yake jawo wannan abu?
To, ni dai a ganina su suka san za su iya. Ba na ta wannan fannin, ban san me ke haɗa su rigima ba kuma ban taɓa shiga ba. Wannan su suka san za su iya, babu ruwana da wannan fannin. Sai dai ina kira ga mutanenmu da su yi haƙuri, su daina. Shi ke nan nawa.
A wace shekara kika fara fim?
Eh, ni na fara fim na kai wajen kusan shekara 6 kenan.
'Yan fim, ba kya tunanin cewa wannan faɗace-faɗacen da ake a tsakanin 'yan fim a social media da tone-tonen asiri shine yake daɗa sawa mutane da yawa suna ƙyamatar harkar, musamman wanda ba sa ciki?
Gaskiya in ba su gane ba ne, wannan fannin faɗansu daban na can, fannin harkar fim daban. Ai ba wai suna faɗa ne a kan fim ba. A'a, suna nasu ne faɗansu daban na can da ya haɗa su, amma ba harka ce ta fim ba. Ba harka ce a kan fim suke yi ba, suna harka ne nasu badakalan daban. Shi isa ni gaskiya babu ruwana da wannan sha'anin.
Idan ɗanki ko 'yarki suka nuna suna sha'awar su shiga fim, su ma su ba da tasu gudunmawar, shin za ki iya ƙyale su su yi?
Of course, wallahi zan ba su go ahead su yi. Saboda fim sana'a ce kuma faɗakarwa ce. Wallahi ko mace ko namiji ya ce min zan yi, zan ce bismillah.
Idan mutane da yawa suna ganin cewa, mutanen gari suna ganin cewa ai 'yan fim duk wacce aka gani a fim, musamman mata da mazan ma, ana ganin kamar mutane da bijirarru waɗanda suka fi ƙarfin iyayensu.
Kayya. Kayya, haka dai suke mana gani, amma dukkanmu babu wanda ya fi ƙarfin iyayensa, kuma dukkanmu a ƙarƙashin iyayenmu muke.
Kin ce duka, akwai wanda ana ganin suna yin abubuwan da za a ce na bijirarru ne.
Eh to, wallahi wannan ban sani ba, amma ni dai kam a ƙarƙashin iyayena suke nake, kuma iyayena su suka bani go ahead in yi fim. To kaga kuwa ai ba bijirarriya ba ce ni.
Shin fim waɗanne nasarori kika samu a daga fara fim ɗinki zuwa yanzu?
A gaskiya alhamdulillah, ala kulli hali na samu nasara mai tarin yawa a fim gaskiya. Ba a faɗan adadinsu gaskiya.
Ƙalubale fa?
Eh to, ai dukkan rayuwa, dukkan sana'a ba ka rasa ƙalubale. Kowane irin sana'a ne sai ka samu, sai dai kawai a haƙuri. Wani yana son ka, wani baya son ka. Amma dukkan sana'a sai an samu wannan.
Akwai maganar da ake na cewa 'Yan fim musamman mata a tsakaninku kuna yawan jefe-jefen juna da asirai da menene, me za ki ce a kan haka?
Gaskiya ban sani ba. Tunda ni ban taɓa jifan kowa ba kuma ni ba taɓa jifa na ba. Kaga kuma ai ban sani ba. To.
Amma kin ji labari.
Ban sani ba gaskiya. Yawwa.
Fim, kin taɓa fita wata ƙasa a dalilin fim?
Tabbas.
Ina kika je?
Inda na je Nijar, na je Lagos, na je Kaduna. Kaga kuwa ai na je wani ƙasa.
Lagos Najeriya ce, Kaduna Najeriya ce, ƙasar waje ake magana.
A'a. Ok, ƙasan waje kake nufi? To ban je ba tukun kuma ina sa in Allah ya yarda zan je.
Wace ƙasa kike fatan zuwa a rayuwarki?
To, ƙasa mai tsarki.
Idan yaya mu'amalarki take da tsakaninki da Malam Ali?
To, mu'amala na da Malam Ali harka ce ta fim. Kuma a yanzu muna mu'amala na ɗa da uwa ne. Yana ganin mutunci na, ina ganin mutuncin shi. Yana girmama ni, ina mutunta shi. Kaga ai ba wani mu'amala, ba ma shi kaɗai ba. Yawancin jaruman masana'antar Kannywood suna girmama ni, ina girmama su. Kowanne muka haɗu a matsayin ɗa ko mace ko namiji suna girmama ni, ina girmama su. Kai ko ba jaruman ba, gaba ɗaya matasan da suke ciki, furodusa ne, darakta ne, gaskiya ni tsakanina da kowa mutunci ne. Babu wanda na taɓa faɗa da shi, ba wanda ya taɓa faɗa da ni. Duk wannan jita-jita ne na mutane.
Wace ce babbar ƙawarki a industry?
Ita ce sana'ata.
Ita ce ƙawarki aka ce?
Ai ni sana'ana shine ƙawana, sai dai abokanan arziki.
Wa ya fi burge ki a fim, a jarumai maza da kuma mata?
Wallahi ni kowa yana burge ni. Dukkansu suna burge ni. Saboda duk suna yin abin da nake so.
Yaya batun iyali?
Wallahi suna nan lafiya.
Shin kina da aure?
A'a, ba ni da shi, amma kuma ina sa ran zan yi. Zan ƙara wani, dan da na yi, zan kuma komawa.
Zuwa yaushe kike masoyanki za su sa ranar ganin aurenki?
Sai in Allah ya yi.
Yanzu ba tsayayye kenan.
In akwai ai lokaci bai yi ba ne. In lokaci ya yi za a yi.
Kina dai kasuwa yanzu a taƙaice.
Sai ka ce wata. Yayi.
Shin idan a yanzu idan miji ya fito miki wanda za ki aure shi, shin za ki ci gaba da fim ne bayan kin yi aure ko kuma za ki bar harkar ne gaba ɗaya?
Idan ya amince zan ci gaba, in bai amince ba sai in bari. Kaga ai.
Ana zargin 'yan fim mata yawanci da 'yan ruban ido ne ke hana ku yin aure.
Wannan duk ƙarya ne. Kowa ka ga bai yi ba, to lokaci ne bai yi ba.
To amma an ce ba kwa auren talaka.
Wannan duk taɗi ne. Nawa suka auri talaka, nawa kuma suka auri masu kuɗin. Duk wanda Allah ya kawo mana mu dai addu'ar mu Allah ya ba mu nagari. Addu'ar mu kenan muke yi.
A tunaninki me yake jawo yawan mace-macen auren mata 'yan fim idan sun yi?
A'a, ai ko ba ɗan fim ba, nawa ne yanzu auren su ya mutu ba sa masana'antar Kannywood. Mu ne dai kawai aka sa ma ido, amma nawa ne mata wanda mazajensu suka sake su, kuma 'yan fim ɗin suna nan a gidan mazajensu. Nawa ne yanzu suka fito 'yan fim, nawa ne wanda kuma wasa fim ɗin suka fito.
Akwai ƙungiyoyin mata 'yan fim da aka yi, musamman ma sabuwar ƙungiyar da a yanzu a ce ita ce a kan gaba, ƙungiyar Akapa.
Na'am.
Shin kina cikin ƙungiyar nan?
Ba na ciki, ina dai cikin Kannywood Women Association.
Me yasa ba kya cikin Akapa?
Ba komai wallahi, Allah ne bai bani ikon shiga ba.
Ko kina da matsala da wasu daga ciki ne ko shugabar ƙungiyar ko wasu daga cikin jagorori?
Ko ɗaya, ko ɗaya bani da matsala da kowa da suke cikin ƙungiyar. Ita kanta shugaban ƙungiyar bani da matsala da ita. Tsakanina da ita mun haɗu gaisuwar mutunci ne da mu'amala ta mutunci kuma a rabu. Allah ne bai bani ikon shiga ba.
Bayan fim kina wata sana'a ne?
Ina wata sana'a.
Wace sana'a kike yi?
Ina harka irin ta mata, business, ka sai da zani, menene duk ina yi.
Da za a ce ki zaɓa da waccan sana'ar da kike da kuma sana'ar fim, wacce za ki zaɓa? Ki ɗauki ɗaya ki bar ɗaya.
Zan ɗauki a harkar fim.
Harkar fim ɗin ta fi kawo kuɗi kenan. A cikin 'yan fim, shin za ki iya auren ɗan fim namiji?
Me zai hana? Sana'ar mu ɗaya ne. Me zai hana? Wani abu ne da ɗan fim da ba za ka iya auren shi ba? Zan iya wallahi.
Menene burinki nan gaba?
Na me?
Burinki na rayuwa gaba ɗaya.
Ban fahimci wannan ba.
Ana nufin wane buri kike son cimma nan da ɗan lokaci ƙalilan?
Gaskiya cimma buri akwai wahala. Tunda ba lallai ne in cimma burin ba. Kar ka manta kana cikin yi akwai mutuwa yauwa. Na gode maka.
'Yan fim da yawa sun shiga fagen siyasa a yanzu. Shin ke ma kina taɓa siyasa ne?
Ina ɗan taɓawa kaɗan.
Akwai ƙungiyar 1313 ta su Rarara. Shin kina cikinta?
Eh, da ina cikinta.
Tafiya ce ta siyasa.
Ina cikinta a Kumbotso. Amma a yanzu gaskiya ba na ciki.
Me ya ja kika fita?
A'a, ba komai. Wallahi ba ɗaya.
Yaushe masu kallo za su dawo ganin ki a shirin Kwana 90?
Duk lokacin da Allah ya amince. Saboda sai Allah ya amince labarinmu ya fito na gidanmu dole mu koma.
Gashi nan kina ta kwane-kwane dai mutane za su yarda fa da wancan zargin da ake na cewa an cire ki, an kore ki daga shirin Kwana 90?
To wa zai kore ni a Kwana 90? Ba wanda zai kore ni. Gidana ne fa, ni permanent ne a Kwana 90, ba wanda ya kore ni, labari ne bai zo ta kaina ba. Idan ya zo za a kirawo ni kuma zan je in yi.
Amma kina ganin ai kamar producers masu shiryawa suna tattauna ɗan ƙusƙus tsakaninsu da marubutan shiri, a ce wane yana ba mu matsala, wane ba ma jin daɗin aiki da shi, a yi baya da shi ko kuma a rage wane fawa kafin a cire shi. To ba kya tunanin kamar an miki ƙafar ungulu ne?
Ai mu a Kwana 90 ƙarshe ne, tunda babu wanda ya taɓa ƙorafi da gidanmu. Especially Bozi yana ƙaunan gidanmu, duk ranar da za a yi aikin gidanmu ba shi da matsala. Wannan lokaci ne kawai bai yi mu koma ba.
Menene saƙonki na ƙarshe?
To saƙona dai ina gaishe da al'umma gaba ɗaya da kuma jama'a, ina musu gaisuwa, shi kenan saƙona, a huta lafiya.
Masu kallon mu duka-duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na yau. A madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya samu isowa gare ku. Ni da na shirya na gabatar, Zubairu ‘yan Balan Naji ke cewa wassalamu alaikum.